Ya khairul wara annabi.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Dandalin Sha'irai. Shirin da a yau yake kasancewa shiri na musamman domin taya ku a shagulgulan bikin sallah karama a wannan lokaci a shekara ta 1443 ta hijira, daidai da 2022. A yau in Allah ya yarda muna tare da malamanmu sha'irai da kuma maza da mata. Tare da ni akwai abokin aiki
Mujahid Salisu Aisani.
Ta hannun dama na akwai Malam
Muhammadu Mudathir Malam Fari Al-Wuddadi.
Masha Allah. Sai da
Rahmatullah Isa Ibrahim Hotoro.
Daga nan kuma akwai
Muhammadu Manzili Haruna Warure.
Masha Allah, da su ne za mu kwashe wannan lokaci domin mu ji baiwa da kuma abubuwan da za mu tattauna da su da amsoshi a cikin wannan shiri da Dandalin Sha'irai. Kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin kamar yadda yake bisa al'ada da kuma koyi da suna ta ma'aiki alaihi salamu, yakan fara da dama. Malamai suna gaya mana cewar Annabi alaihi salamu ya ce dama tana ƙayatar da shi. Daga dama na sai dai Malam Mudassir ne, kuma insha Allah da shi ne za mu fara wannan shiri. Sai dai ba bako ba ne ba idanunku, amma dai duk da haka za mu so mu ji a taƙaice, musamman a matsayinka na malami kuma sha'iri, idan aka ce yabo kuma aka ce malinta, duka ko ina kana ba da gudunmawa kuma akwai himma a ciki. Allah ya ƙara karɓa mana abin da muka yi. Sai dai a taƙaice tarihi ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar da aka sani sunana ko aka ji sunana Muhammadu Mudassir Malam Fari Al-Wuddadi. An haife ni a unguwar Zangon Bare Bari cikin birnin Kano Municipal. Wannan gari nan mai albarka, kuma a nan Allah ya taimake ni, a nan na girma na kawo zuwa yanzu. Na yi firamare, na yi junior secondary zuwa secondary school. An ɗan yi gwargwadon abin da ya samu, abin da ya shafi Alƙur'ani kuma alhamdulillahi an yi sauka, ana kuma kan daidai gwargwadon abin da Allah ya hore ya sare tun a shekarun ƙuruciya. Kuma har yanzu ana cikin makaranta. Kuma alhamdulillahi Tijjani ne ni a ɓangaren ɗariƙa, na karɓi ɗariƙa ta a wajen Sheikh Malam Sani mai shirin ya koki a tarbiyyata da duk gwargwadon abin da na samu na ilimai daidai gwargwado mafi rinjaye na samu a nan. Kuma alhamdulillah da sauran malamai namu na cikin gida, wato a gidanmu kenan, tunda gida ne dama na makaranta, gwargwadon abin da ya samu na abin duk da ya shafi shugaba suka suna ba mu gudunmawa ɓangaren iyaye mata da iyaye maza. Wannan shine a taƙaice.
Masha Allah, to sai ya taƙaice mana shi ma. Taƙaice sai da tarihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، الحمد لله رب العالمين. Ni dai an haife ni a cikin ƙauyen Kano a unguwar Ɗandago. To ni ma da karatuttuka na da abubuwa dai duka gaba ɗaya na yi su a cikin garin Kano. Yanzu ina aure a Hoto, ina da yaro guda ɗaya. To a ɓangaren ilimin boko iya diploma na tsaya, sai dai ina karatun dai ban sani ba inda Allah zai kai nan gaba. A ɓangaren Arabiya shi ma haka, alhamdulillah an kai matakin ƙarshe.
Masha Allah, Allah ya saka lafiya. Sai di malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi allazi anara al-wujud bi dalati khairil bariya sayyidina Muhammadin alaihi salatu wassalam. Masu kallon mu a sassa daban-daban a wannan tasha mai albarka, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Farko dai kamar yadda aka nema, sunana Muhammadu Manzili, mahaifina Haruna, kakana Suleiman. An haife ni a unguwar Warure a Gwale Local Government, wanda na taso a wannan unguwa na karatun primary. Daga nan na tafi SAS, School for Arabic Studies. Daga nan kuma na tafi Legal. Daga Legal kuma na ƙara dawowa FCE. A nan na sami, a Legal na sami diploma, FCE na sami NCE. Ɓangaren karatun addini ko dama shi tun daga zanin goyo zuwa kabari aka ce shi an fara shi tun ana ƙananu, ana kan yi, kuma babu ranar daina.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. To Malam Mujahid, ka ji bakin namu, kuma da taimakon Allah kaga sun taƙaice mana ɗan tarihin nasu, wanda kila in aka ba da dama mutum sai ikwana
Sai kwana na faɗa yadda aka yi kare da gaske.
To masu kallo dai, kasancewar shirin namu na musamman ne, za mu so a fara buɗe mana da kasida. Ban sani ba Malam Mudassir ne zai mana ko kuma Malam Munzali. Shi dai Malam Mudassir ba bako bane ba a cikin shirin, amma dai shi ne a dama na.
Ya so sai ba da Munzali.
To shi ke.
Aka arzuta ka ta ko'ina kenan. Allah ya saka da alkhairi.
Sallallahu alaihi wasallam. Tasallu ala nabi karim. Ya marhaban ya shugaba, ya ɗaukakar duka anbiya.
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 Kai ne jiya, kai ne a yau, kai ne a gobe gaba ɗaya.
Ya marhaban ya shugaba, ya ɗaukakar duka anbiya.
Ya marhaban ya shugaba, ya ɗaukakar duka anbiya.
Ya marhaban ya shugaba, ya ɗaukakar duka anbiya.
Kai ne kaɗai nabi duniya, kai ne nabi ka gaba ɗaya.
Ya marhaban ya shugaba,
ya ɗaukakar duka anbiya. Kai ne a faidan ba musu, kai ne a ƙarshe ya ɗaya.
Ya marhaban
ya shugaba, ya ɗaukakar duka anbiya. Kai ne adan duk duniya, kai ne adan firdausiya.
Ya marhaban
ya shugaba, ya ɗaukakar duka anbiya. Kai ne a faidan ba musu, kai ne a ƙarshe ya ɗaya.
Ya marhaban
ya shugaba, ya ɗaukakar duka anbiya. Kai ne ka je sama can bakwai, kai ne ka gan shi a fai ɗaya.
Ya marhaban
ya shugaba, ya ɗaukakar duka anbiya. Kai ne yake maka sallama, kai ne ka amsa mar ɗaya.
Ya marhaban
ya shugaba, ya ɗaukakar duka anbiya. Kai ne yake ba wa ɗaukaka, sannan ka ba mu gaba ɗaya.
Ya marhaban
ya shugaba, ya ɗaukakar duka anbiya. Kai annabawa su ka bi, sannan ya ba su gaba ɗaya.
Ya marhaban
ya shugaba, ya ɗaukakar duka anbiya. Kai duk waliyai su ka bi, suka san ilahu da safiya.
Ya marhaban
ya shugaba, ya ɗaukakar duka anbiya. Kai
A lokaci kaga in aka bar su yanzu da zai cinye lokaci.
Wani ya ko bai gaba da
Saboda na ga ya shiga shauƙi.
Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya karɓa mana.
Amin.
Annabi ya farin ciki da mu baki ɗaya. To sai bismillah.
Na bismillah rahman rahim. Manzo na da girma yake kullum, girman nasa karuwa yake.
Manzo na da girma yake kullum, girman nasa karuwa yake.
Manzo na da girma yake kullum, girman nasa karuwa yake.
Manzo na da girma yake kullum, girman nasa karuwa yake.
Manzo na da girma yake kullum, girman nasa karuwa yake.
Manzo na da girma yake kullum, girman nasa karuwa yake.
Ai da sunan Rabbana wandara, wanda ya yi sama ba abin tokara, kuma shi sam ba a mai kangara, in kai masa ƙonawa yake.
Manzo na da girma yake kullum, girman nasa karuwa yake.
Kai salati Rabbana sau bakwai, adadin sammai da kasai bakwai. Salatin ya zarce kwana 7 da watanni 12n da suke.
Manzo na da girma yake kullum, girman nasa karuwa yake.
Na sa shaka Abdul Kadiri da shaka Tijjani mai zikiri, su Shehu Nasirul Kabari, duka mai ƙaunarsu haske yake.
Manzo na da girma yake kullum, girman nasa karuwa yake.
Bismillah harafanta 19, Hasbunallah wa harafanta 19. Mala'ikun wuta 19, wannan 19n da sirri take.
Manzo na da girma yake, kullum girman nasa ƙaruwa yake.
Allah wa harafi huɗu ne, Muhammad harafi huɗu ne. Idan ka duba kowanne, yanda ɗayan yake haka ɗayan yake.
Manzo na da girma yake, kullum girman nasa ƙaruwa yake.
Kuma jikinsu sam babu ɗigo, ma'ana ba harafi mai ɗigo, shi kansa harafi mai ɗigo, sunayen girmama su yake.
Manzo na da girma yake, kullum girman nasa ƙaruwa yake.
Eh, sunansa ne a al'arshi, sanda biyayya al'arshi, al'arshi. Sai ya dinga nishi, sunan annabi ne ya sa ya dake.
Manzo na da girma yake, kullum girman nasa ƙaruwa yake.
Eh, da shi aka yafe wa Adamu, shi ne abin alfaharinmu. Rabbi ran da za a ɗaura mu a kawo ɗaha inda muke.
Manzo na da girma yake, kullum girman nasa ƙaruwa yake.
In ana yabar Rasulallah, idanu sai su dinga kwalla, wasu ma a cikin bayin Allah sai ka ga ciki.
Manzo na da girma yake, kullum girman nasa ƙaruwa.
Eh, tsofaffi har rakawa suke, samari cashewa muke, malamai su ma nishaɗi suke, majazubai shiɗewa suke.
Manzo na da girma yake, kullum girman nasa ƙaruwa yake.
Allah ya saka da alkhairi. Kaji.
Ai da za ci samari sai na ji tsiga cikina ta tashi.
Ai kafin ya ƙara sunan na ji kamar in bai shi, sai kuma na ga akwai abubuwa a gaba.
Allah ya saka Ƙwarai da
Sai da ko baiti biyar ne sai a taɓa mana saboda lokaci.
Ai sun riga sun
Ai, to Allah ya saka da alkhairi. Wato malam ja abin da zai baka sha'awa. Na ji ya ce matasa, kuma sai na ji ya ce mu.
Yawa ba biyu ba. Allah ya saka da alkhairi.
Ba wai ni ba.
Na.
Shi na kalla.
Oke, da ya ce matasa ba.
Ya ce matasa. Sai ya ambata mu, kuma shi baya cikin matasa.
Gaskiya ne wannan.
Allah ya
Gaskiya ne wannan.
Tafiya ta fara.
Tafiya ta fara.
Ɗari babu kaɗan ɗan ai ba nan ba.
Allah ya karɓa mana. Annabi ya farin ciki da mu baki ɗaya, ya karɓa abin da ake yi saboda annabi rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba sani ba, na ganka da takarda, akwai wani abu ne Malam Mujahid?
Eh wallahi takardar nan ina jin kawai ban annabi ne ma na rubutu ai. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya
Da an samu ni ma dan wani rami sai in zauna sai ma ni ma in yaba annabi kamar yadda suka
A'a, to ai ni ma wataƙila in ka ba in kai sai Allah ya jefo min da basira.
Allah ya saka da
Yawwa, ai ba a abin nan ba ko ba haka ba, amma dai ni din tunda ba a ji ni ina yi ba.
Ko amshi kai ma ai.
Yawwa, ai
Yau ya fita ko.
Ilmu sibila
Wal muhaddis.
To, Allah ya saka da alheri. To, da taimakon Allah dai ina ganin mu fara da Malam Mudassir ɗin, kasancewar shine a dama a koyaushe dai koyi da annabi shine abin da ya kamata mu kai. Malam Mudassir, a yanzu duba da yanayi na al'amuran sun zama akwai dattijai, akwai matsakaita dattijai, akwai matasa, akwai ga su nan dai, kuma al'amarin nan na yabon annabi alaihi salam. Ya kake ganin yanda yabo ko sha'irai suka kasance na da da zuwa yanzu da yanzu, yanda mu'amalarsu da juna ma ta kasance?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi haqqa qadrihi bidahi aziz. To alhamdulillah, wannan al'amari sai dai in ce ya daɗa bunƙasa. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wasallam. To alhamdulillah, abin sai dai mu ce mun gode wa Allah. Domin a da, kamar yadda ka faɗa Malam Nura, a da yanayi na sha'irai ba yawa sosai. Ba yawa. Bai wuce ka ƙirga sha'irai a Kano ba shekara 20 da wani abu baya, waɗanda dai falillahi alhamdu za a ji kasidunsu. Haka sha'irai musamman namu na Hausa, Da za su yi a da bai wuce ka ƙirga su ba, ko kuma ƙungiyar a ce ƙwaya ɗaya ce ko biyu. To amma yanzu duk yanda kake zato abin ya wuce haka. Wani ma kallonsa kake ba za ka fahimci sha'iri ba ne sai ya karɓi wato makirfon ko ka je wajen maulidi, kai kana kallonsa haka kawai a gari ko a kasuwa. To sai lokacin tonon asiri ya yi, shine lokacin Rabi'ul Awwal, shine lokacin tonon asirin masoya, abin da yake cikin kiraza, to lokacin kuma ake furta shi. Nan ne ake matsa ƙurji da ya daɗe ya sha ruwa ya ɗebi ruwa, to a nan ne ake matse shi. Domin me? A nan ne za ka tarar kayi wani lokan, za ka tarar wani baka taɓa ganin sa ɓangaren yabo ba, yanzu sai ka tsince shi yanayi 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 da ƙayatarwa, abin sai baka mamaki. Kuma alhamdulillahi, abin da yasa na ce sai ci gaba da yawaitar masoyan. Ko yanzu kafin mu shigo, maganar da muka yi da Malam Munzali na yanayin tsari, dan an ci nan gidan TV ne ko gidan rediyo ne, za ka tarar tun daga waje zuwa ciki sai an samu wani katon guri. Amma yanzu alhamdulillahi ana taƙaice abin a taƙaice, sai ka tarar waje dan takaitacce, abin duk da ake buƙata sai kuma kaga an riske shi. Kayan aikin sun zamo a taƙaice, tafi da gidanka, wanda da ba a haka. Wanda kuma abin da ya jawo wannan yawaitar kayan alatun da duk za kuma a dinga al'amari da su, da na duniyar da na kuma abin da ya shafi shugaba, yawaitar ambatan Annabi. Shehu Yusuf Nabahani, Allah ya kara masa yadda, ya ka littafin sa Sa'adatu Dare, yake cewa ita kanta aljanna da Allah ya halicce ta ƴar kankanuwa ce, ba wai katuwa ce oba ba. Sai ya halicci mala'iku suka kewaye ta su ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. To wannan salatin da suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dinga girmama aljanna, yanzu ta faɗaɗa har girman ta ya kai. To shi sa sau da yawa yawaitar ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jawo abin da da babu shi na alkhairi yanzu ya zo. Saboda mai yawaitar ambatan ai ya faɗa a cikin hadisi, malamai suna faɗa mana: "Zayyanu majalisakum bi salati alayya", ku ƙawata mazaunanku da yin salati a gare ni. To shi ma wannan yabon salati ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin na'am, haka ne ko? Eh, domin yin wannan yabon shi ma salati ne. Malamai sun ce da yabo da salati, shi yabon kansa ma gundarin salati ne. Shi dama salati cewa kake Allah ya yi, shi kuma yabon gwargwadon abin da zuciyarka ta fassara ma na shugaba, to gwargwadon abin da kake faɗa kenan. Ba wai yadda hakikanin Annabi yake ake bayani ba, a'a, kowa yana faɗa ne daga mai zuciyarsa ta gano daga shugaba, to sai take yi wa al'umma bayani daidai gwargwado yanda zai iya sawa jama'a su gane. Sau da haka kuma alhamdulillah, a da sha'irai wani babban abin da ya fi na da, wanda yanzu ma muke so ya daɗa tabbata, haɗin kai. Haɗin kai na sha'irai, ba baƙadire, ba batijjani, ba wane ba wane, dukkan a dunkule yake. Kuma kowanne alhamdulillah ba za ka gane haka ba sai an ce sha'irai sun haɗu daban-daban. Misali irin su Malam Rabiu Usman Baba, irin su Alhaji Bashir Dan Musa, iri-irin su Alhaji Bashir Dan Dagogo, su Alhaji wato Jamilu Ƙofar Ka, iri-irin zaka idan taro ya zo sun haɗu, har ma sai ka ga wannan yi wancan kafiya, wancan ya yi wa wannan, to an yi ta'aliki, wanda a ciki wannan ta'alikin kowanne ya girmama kowa. To a gaskiya a da an fi yawaitar haka, saɓanin yanzu. Yanzu ma ane, amma ba kamar da ba. Kuma alhamdulillah wancan abin ya jawo girmamawar ta waɗancan iyayen yanzu tana bin 'ya'yansu. Misali akwai maulidi da muka je kwanaki, dan gidan Malam Rabiu Usman Baba ya tashi yayi kasida, wanda yana cin yin kasidan Alhaji Bashir Dan Musa yana kusa da ni, sai ya tashi ya je rungume shi ya masa liki, sai ke cewa ya tuno masa da amininsa, domin da mahaifinsa suka yi gwagwarmaya a cikin lamarinsu mun sani da wayen mu fallahi hamdu, su muke bi daɗi inda za su yi kasida, su muke bi muna bin kasidunsu muna jin daɗi. Yau kuma duk 'ya'yansu Allah ya musu albarka sun taso a kai. To wannan haɗin kan muna kira ga na yanzu mu daɗa tabbata mu ma a haka, domin idan ba a haɗa kai sosai an dunkule ba, to ƙarfin da Allah ya ba wa al'umma sai ya tafi, sai kuma Allah ya taho da waɗanda yanzu za su yi aikin, kai kuma kana kallo a yi babu kai. Ba zai yi dama a cikin tafiyar a ce abin da ƙirjin wannan ya ɗauka na wancan zai ɗauka ba, ba zai taɓa yiwa ba, domin Allah ya yi yatsun mu kowanne ya saba wa wani. Amma hakan bai hana wani yatsan kai amfani da shi ba. In ka duba kullum aikin hannun dama sai dai ya ɗau mai kyau, Kamar yanzu da kake faɗar hadisi na nasara kake ta maimaita mana, Annabi sallallahu alaihi yana cewa a fara da dama, a fara da dama, a fara da dama. To gashi kana faɗin wannan damar, in ka duba, in ɗaukan abinci za a yi da ita za a yi, in kyauta ce da ita aka fi so a yi, in karɓa ce da ita aka fi so a yi, mafi yawa in rubutu ne da shi ake, kowane abu mafi yawa da shi ake na alkhairi. Hagu kuma shi ma ba ƙinsa aka yi ba, ba tsanarsa aka yi ba, amma fa yana da rana. Akwai aikin da in ya zo kana kallon daman ba za ta ba. To duk lokacin da ka ga wani sha'iri yana wani abu da ya saba da naka, in dai annabin ya nufa, tafarki na magabata yayi, to ka ajiye aƙidar ɗariƙan mu ɗaya, a'a malamin mu ɗaya, a'a ƙungiyar mu ɗaya, a'a ai annabin mu guda ɗaya ne. Tunda annabin mu guda ɗaya ne, to shine sayyidul awwalin wal akhirin. Duk tutar da aka daga tana ƙarƙashin tasa. Imam Al-Fazazi yana faɗa, yana mataru fi lil majdi rayatu gayatin fa ma ahadun qaddamu ya taqaddamu. Duk lokacin da aka daga tuta ta girma, ba wanda ya isa ya shiga gaban manzon Allah. Shi yasa yake cewa faqaddimu alaihim bila sunya, ka gabatar da manzon Allah akan halittu gaba ɗaya, kakka toge wani. To idan bawa yana yaban annabi, to mu dunkule mu saurare shi, mu ji me yake. In wani abu ne ya zo na gyara, to wannan cikin dabaru ana iya yin gyara kuma a ɗauka. Kamar yadda da ba hamada ba, har yanzu ni dan Dalailul Khairati. A Dalailul Khairati, asalin Allah ya biya da kaji ana cewa a Dalailul Khairati, idan mutum yana jan karatu ne, idan yayi tuntuɓe
Sai a kora wannan.
Sai a gyara masa. To da an gyara masa sai ce Allah ya biya, shi ma dan sai ce Allah ya saka. Ba wanda ya ji kin wani, domin mai alkhairi ka nuna, domin a yaban annabi ko abin da ya shafi ambata annabi, in ba a gyara wa bawa ba, zai iya haɗuwa da halaka.
Na ma wato abin da zai tafi da tunaninka, za ga ana so a yi ba annabi sosai, kowa kowa zuciyarsa shi ya san me yake ji a ciki. Har to amma matsalar ba zai tafi yadda ya kamata ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda bambanci ni a da na kalli yadda ake ba annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan zamani, da yadda ido na iya hango wani abu a baya, da kuma yadda na iya riska a gurin ba da labari ga magabata, za ka ji cewa wanda zai yi ba annabi sallallahu alaihi wasallam, na farko sai ka sami shi ɗan gayu, ɗan gayu, saboda ya ba annabi zai dinga yi, sai ka same shi ɗalibi kuma amma na ilimi.
Ina yawan jin malamai suna maganar Imamu Malik, yanda hadisin annabi zai karantar guda ɗaya ko biyu, sai ya je ya yi wankan tsarki, ya sa fararen kaya, ya zo ya zauna, sannan ya hadisi guda ɗaya.
saboda za a shiga cikin Lamarin.
Akwai, ina jin ana ba mu malamai suna faɗa cewa wani alƙali ne ya tambayi Imam Malik hadisin annabi a tsaye akan hanya, sai da aka ladabtar da shi, alƙali ba.
To kaji.
To bari mu ji, tunda ai ga
Ga malamin galba gaskiya ne.
Me yake jawowa, ko kuma ta yaya za a guje wa wannan al'amari na
Sannan ita kanta waccan haɗawa da aka yi ta yanayin rashin haɗin kan, to me ya jawo ta ma, ya kuma za a yi magance Tunda da alhamdulillah ma mun na sani tun kafin a haife ni an gaya mana cewa ana cewa duk yana zuwa gurin majalisar su ma a rabi su ma ba.
Yawwa, ya za a
To kaga da haka zai san wasu abubuwa da yawa, kamar yadda malam Gasu ya mana bayani, shi ma yadda abubuwa suka kasance.
Zai ji, yawwa.
Eh, na malam.
To, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qutbul kamil wa ala akhi Jibril wa wakil wa ala alihi haqqa qadari wa miqdar azim. Babban abin da yake so shine abu uku. Duk madihin da ake so ya yabo, cikakken yabo, to sai yana da abu uku. In ya zama kana da biyu ko kana da ɗaya, to ya zama ka tawaya a harkar yabo. Na farko, zazzafan ƙauna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yawancin madahai za ka ga da manyan da matsakaitan, duk wanda ka gan shi a layin yabo, wannan ne ya fusge shi. Sai abu na biyu, ilimi na addini, sai kana da ilimin addini. Sai abu na uku, baiwar yin waƙa, tunda ita kanta waƙa baiwa ce. Wani za ka ga ga ƙaunar annabin, ga ilimin, amma ba baiwar waƙa, saboda majoritin sha'irai a gurin malamansu suke yin karatu. Ka karanta Alkur'ani da tafsiri, ka karanta hadisai, ka karanta siyaru, ka karanta mada'ihu na manzala, an fassara ma, an cika ɗinka so. Amma shi malamin in ba baiwar yabon, sai dai riƙa ɗauko na magabata yana fassara ma, kana shiga shauki. To kaga dole sai an samu wannan abu uku. Duk inda ba a samu ɗaya ba, To akwai tawaya. Wani za ka ga ƙaunar, ga yabon, idan babu ilimi to sai ga abin bai tafi yadda ya kamata ba. So da haka ya kamata matasan ma da su sani wannan abu ukun sai ya samu. Wani za ga kuma ga ilimin ko ga ƙaunar, in ba baiwar yabon ba zai iya. Haka wani za ga ga baiwar yabon, baiwar waƙa kenan, eh, ga ƙaunar, idan ba ilimi, idan ya ce zai buɗe bakinsa sai a ji kunya. Da Laraba sun ce al'insanu mahabubun tahta yadihi wa lisanihi wa idza takallama aw qala zahara. Duk nan muna cikin sirri, eh, amma daga mutum ya buɗe baki ya magana ko ya ɗora alƙalaminsa ya yi rubutu, sai a gane waye shi. Inda mutum ana ta ganin ba kowa ba ne, da karen da ya sa alƙalaminsa ya yi rubutu sai a gane wannan yana da baiwa. Da kasan da malami ya buɗe bakinsa ya fara magana akan annabi, sai ga kuma ya rikita wuri. To haka kishiyar haka, da wani ana ta girmama shi, da karen da mutum ya fito ya wani abu, tunda ana samun haka. Eh, idan aka ce auna waƙar za a yi a ma'auni na gaskiya, malamai su haɗu da ma'aunan, wani da yake ta waƙar kuma bulala za a yi masa saboda halarar. Eh, an zo gaban manzon Allah, mai yabo ya zo gaban manzon Allah ya yi yabo, shugaban da kansa ya gyara masa. Eh, muhannadin inna rasula la nurun yustada'u bihi muhannadin min suyufil hind maslulu. Shi a gurinsa ya gama ƙure kirari, amma a gurin shugaban bai rabin rabi ba. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya gyara masa, yace da ma cewa kai muhannadin min suyufil lahi masalulu. Saboda haka lamarin yaban manzo Allah ko kuma hidimar annabi a dunkule lamari ne wanda Allah ma yin ta iki. Shi isa salatin annabi Allah ya fara nuna shi yake yi. Malamai sun ce dalilin da yasa ya ce shi yake yi, lokacin da ya ce a yi wa annabi Adamu sujjada, sai wasu ba su yi ba. Ba fa duk duniya ya ce su yi. Wani shashi ne na mala'iku aka ce su gaishe da annabi Adamu, suka ƙi. To saboda kishin manzo Allah da Allah yake baya so ya ce a yi masa abu a ƙi, sai ya yi. Da duk duniya za su ƙi, ka ɗauko yin Allah da ƙin yin duk duniya ka sa shi a ma'auni, ai ba ma'ani. Yin Allah ya rufe rashin yin duk duniya, kuma sai aka goya wa Allah baya. Inna Allah mala'ikatahu. Da Allah ya hidimar annabi sai mala'iku suka bi shi, kuma ikira mumine, muminan muka amsa amsawa ta gaba ɗaya. Wanda aka lamarin yabon manzon Allah akwai tsarurruka da idan aka sauka daga kai, to maimakon a samu lada sai a yi hukunci. Akwai lokacin baya sai da aka hana da yabon ma gaba ɗaya a duniya, aka saka doka aka ce ba wanda zai zo sabon yabo sai dai a karanta alburda da hamziya su shiriniya, saboda wani da ka ya zo zai yaban sai a ji kamar gwalantu ma kake. Aka suka riƙa faɗa. Ya wanda Allah ya ce wa innaka la'ala khuliqin azima, to me zan ci a kansa? Ba irin inda Allah bai yaba ba na manzo Allah, ya yabi gaba ɗayansa, sannan ya dinga bin sa gaba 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 gaba, harshe, zuciya, ƙirji, gari, al'umma, duk sai da Allah ya duka yaba. So da haka shi yabon manzon Allah dole sai an yi ilimi, sai an je gaban malamai an kwantar da kai, kuma sai an nemi dacewa. Lokacin da Allah ya umarci Annabi Ibrahim da Annabi Ismail su gina Ka'aba, bayan sun gina kuma da suka zo suna kuka ko wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'id min al-bayt wa rabbana taqabbal. Eh, sai ka koma ka nemi a karɓi yaban tsakaninka da Allah kan ma ya fito a nashara shi. Haka aka faɗa, Alfadari hidima yake, duk baiti sai yanka hadiya saboda neman Allah ya karɓa. Eh, idan ya karɓa, dama haka lamarin yake. In Allah yana son abu sai ya shela, ya ce mala'ika Jibril ya gaya wa mala'iku cewa Allah yana son wani, ya faɗa wa al'umma su so shi. To haka yabon manzo Allah, idan kai yabo da dacewa Allah ya karɓa, manzo Allah ya karɓa, to sai kaga Allah ya sa an karɓa. Kuma shi dama yabon manzo Allah ai kaga akwai sa hannun mala'ika Jibril, tunda Hassan bin Sabitu Jibrilin ne, akwai madadi na mala'ika Jibril.
Haka Imamu Yusuf Nabhani ya faɗa a cikin Taibatul Garra'a: wa ajibun da awahum fi kamada min kafihi al-imdad wal insha'u. Ina mamaki mutum ya ce zai bi manzo Allah, yaban da ka annabin yake zuwa. Eh, wani madadi aka sa wa mai yaban ike yi. Kuma babban kiran da zan yi ga malamanmu na yanzu da wanda suka rage manyan, a mai da hankali wajen fito da halaye da ɗabi'u na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wannan gidan talabijin, abin da ya fi burge ni a shi, yanda wato malamin yake ta ta'ammali da wani hadisi na shugaba sallallahu alaihi wasallam, kana yujibu tayammu. Eh, manzo Allah yana son damaitawa, ko abu zai bayan ya faɗa ya kuma faɗa. To a yaban manzo Allah kala biyu ne, kamar yadda muka sani. Akwai faɗar mazaya, darajoji da ɗaukake-ɗaukake da mu'ujizatu na manzon Allah, da fifita shi da Allah, da tafiya Isra'i, da keta tunani da abubuwa da Allah ya tattara masa, waɗanda ko annabi ko mursali ko mala'ika muƙarrabi ya haƙura ba zai same shi ba. Akwai abin da za ka yi ta faɗa na manzon Allah wanda irin wannan ne, ko su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa, su Annabi Isa, su Jibril, su Mika, in suka zo suna jin wannan yaban sai dai su buri. Ba a tsara wannan abin da su ba, hususiyarsa ce. Akwai kuma yaban da zaka zo ka riƙa faɗar ɗabi'un manzo Allah wanda ƙalubale ne a gare mu. Kana ga irin girman da Allah ya masa, ga irin san da Allah yake masa, ga irin martabarsa, darajarsa da danginsa da ƙabilarsa, amma sai a zo sai a yi masa abu sai ya haƙuri. Kaga idan ka faɗi wannan ɗabi'ar, ka ƙalubalanci duniya, wabil akhas ka ƙalubalanci duk wani mai cewa yana ƙaunar annabi, wajibinsa ne sai ya yi haƙuri. Ka zo ka faɗi kyautar manzon Allah, wanda a yanzu zakka ma mutane da sun Allah ya tsara abubuwan da da ana bin su, to musulmi ba zai kuka ba wallahi, ba zai kuka a duniya ba, ba zai kuka a lahira. Zakka, wanda Allah bai bashi kuɗi ba, wanda Allah ya ba su ya ce ga yanda zai fita. Za ka duk unguwa akwai masu kuɗi, duk family akwai masu kuɗi, duk mate mate in wata makaranta kuka yi ta firamare, a mate ɗinku akwai masu kuɗi, sakandare akwai masu kuɗi, islamiyya ku akwai. Da za a fitar da zakka ba za a diga kuka ba. To shi manzo Allah sadaka ma yake da kyauta, yana yin kyautar da ko hannun ko gurin ba abin kyautar sai ya ce a ci bashi. To ka bani misali, da mai kuɗin garin ku guda ɗaya zai ɗauko ɗabi'ar manzon Allah ta kyauta, ya ajiye ragowar ma duk bai ba, ice ita zai, sai garin ya canja. Kamar da ake faɗa, komai yadda Allah ya sako shi. Malam ya bayani, masu yaban sun yawaita, masu hidimar sun yawaita, sun yawaita. Yawan gidajen da ake yin irin wannan al'amuran da gidajen rediyon duk ba komai ba ne, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana da kyau ba da hai a mai da hankali wajen fito da ɗabi'un manzon Allah. Shine ƙalubalenmu. Da kunya dai ka zo kana cewa manzon Allah mai haƙuri ne, kuma kai a taɓa ka ka yin haƙuri. Kaga contrary kenan. Abinda kake faɗa kawai faɗa kake. Ka zo kai waƙa ka ce manzo Allah mai kyauta ne, ya ba da kyautar bargon jikinsa, ya ba da kyautar kuɗi, ya zo ya ci bashi ma ya ce ya biya. Kai kuma ga abun a jikinka, kuma ga wani ya zo da buƙata kuma baka bashi ba. Ka ce mata abuwa, kalla abuwar da aka yi mutanen Makka. Wannan wace iriya afuwa ne na bani ce wallahi da ba dan Annabi Muhammadu ba ne da jini sai ya zo maka nan a garin Maka. To ya zo da tawaga mutum 120,000, garin da aka hana auren masa. Duk wanda yake goyon bayan manzo Allah a sabai a lokacin ba za a bashi aure ba. In yi magana ba za a kula shi ba, in ya je sayayya ba za a siyan mai ba, in zai siya ba za a siyan mai ba, in ya zo zai sayar ba za a siya ba. Wannan bata isa ba, aka ce sai sun fita sun bar garin. Ba fa fita ce ta transfer ka zo da motoci ka ɗebe kayan tsura. Duk wanda ibi manzo Allah bai zo da mota ya ɗebi kayansa. Fara ƙuddara wal ahibbata lillahi, matayensu na aure bari tsura mutum yake tafiya ya fita daga garin Makka.
Wanda suka yi musu wannan abin suna nan da ransu. Manzo Allah ya ƙarfin da duk duniya ba mai ƙarfinsa. Ya dawo garin, waɗanda suke wannan abun, wanda suka riƙa ɗora masa mahaifa a wuya yana sujjada, wanda suka sa a yi masa kaza, a yi masa kaza, duk suna nan. Gashi ya yi ƙarfin da ba mai ƙarfinsa. Suka ce, ici me kuke zaton zan muku? Ma zanantu anni fa'ilun bikum. Suka ce akun kharimun ibn akun kharimun. Ice izhabu antum dulaka, duk na yanta kula ta sariba alaikumul yawma, ba na zargin kowa. Ba wai akwai afuwar da za ka yi kai ta kwafa. Ya ci sa'a ya same ni a haƙuri. Shi ko kwafan ma manzo Allah tun da yi musu afuwa bai kuma yin kwafa ba. Duk abin da ya musu, duk abin da suka yi masa an gama. To kai me za a yi maka a wannan duniyar? Shi isa ya kamata shugabannin yabo da malamai a hori masu yabo wajen faɗar ɗabi'un manzon Allah. Abin da ya rage mana kenan, saboda ba yabon kuma da za a yi. Duk yabon da za a yi, Allah ya gama shi, magabatan sun gama. Mu zo mu gyara kanmu da faɗar ɗabi'u. Ko dai wasu ba su gyara ba, mu masu yin ai da kunya. Ka zo kana ta faɗa abu, kana ta faɗa abu, kuma aka kayi kishiyarsa. Ba sai masu sauraron kamala su gyara. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To sai di Malam Munzali, za ka ga cewar musamman matasa na yanzu sukan kalli gyaran kasidan nan wai a matsayin malaman ma hasada suke musu in suka yi musu gyara. Ya kake kallon wannan matsala da musamman akan yanzu da da kuma ƙalubale da ake fuskanta a jiha, da gwamnati ma watakila ta yi niyyar kafa ƙungiya, ya ake ciki a yanzu?
To alhamdulillah, a bayan mun faɗi falala da daraja da martaba ta yaban annabi da mai yaban annabi. To a nan kuma za mu faɗi gyararraki da ya kamata shi sha'iri mai yaban annabi ya karɓa. Gaskiyar magana akwai jahilci. Wasu suna shigo wannan harka da jahilci, jahilcin kuma murakkabi. Wasu ba sa son Allah. Ya kamata a sanar da mutane shi ma Allah, wasu sun ce kawai su annabi suke so. To shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam a duk duniya mai fi so?
Allah.
Mutane sun ɗauka san Allah, ai ba ma za ka so Allah ba. Ya ayyuka a duka yi maka abin da kake so. Allah ya halarci mutum. Malamai suka ce da akwai abin da zai ba Allah wahala da halitta mutum ta ba shi wahala. Amma fi ahsanil khaliq ko laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, ba a yi maka ido a ka ba. In mutum ne kama ruwa a inda ba za ka ɓata jikinka ba, aka maka kunni ko ina aka yi shi inda ya dace. To mutane wasu sai ga garin yaban annabi suna cin mutuncin Allah. Yes billahi. Kamar shi Allah ba dole ne sai an so shi ba. Ko kuma wasu garin ɗagawa sai su je su haɗe Allah da annabi. Ko garin yabon ahlul baiti wasu sai su dilmiyar da annabi, kamar ba annabi ma ahlul baitin su ne. Akwai wanda yana bayana na Fatima cewa iki ka sai da aiko. Ya salam, ya salam, ya salam, me kake so ka ce? Haka dai, haka dai, wasu dole sai an wa mutane, sai an sanar da mutane Allah, kuma a gaya musu san Allah wajibi da iya halarorin Allah da ba a shiga. Sannan a zo halarar shugaba ita ma da gejin da ba a shiga. Sannan a zo magana auliya da ba a shiga. Wasu garin zuga wani sai su je su wuce sahabbai, su tafi kan annabi, su tafi kan Allah. Wannan akwai jahilci. Dole sai an samar da tsari da doka da za a duka tafi da wannan. Sannan magana gyaran harshe, mutane ba sa zuwa a yi musu gyara kamar yadda aka faɗa. Wasu ba su sani ba ɗin kuma an yi gyaran ba sa karɓa. Zan buga misali a kankin kaina. A da idan na yi kasida, sannan muna malaman islamiyya cikakku, ba yanzu ba, algaba ta da duk abin kun ƙwace. Idan na yi kasida, Buga ta nake yi, zan rubuta ta, a yi typing ɗinta, a yi ta rarraba a cikin ɗalibai. Wani zai ce za a buga pieces 500, ya raba kyauta. In aka yi ta samun wanda suka gama wannan, to sai kuma a dawo da original ɗin, sai batta a gidanmu. Su kuma akwai a cikin ɗalibai wanda shi ba zai iya raba kyauta ba, zai je i bugo photocopy ya riƙa fansawa. Sai an yi wajen wata 6 ana yin kasida a haka sannan nake buga ta. Bayan ba kai wa malamai. Akwai kasida da ne wa Nana Khadija, wallahi ɗan da'ira ne ya gyara. Bayan tuni an iya ta a haka, izo da gyaran. Ce akwai wani guri da kake faɗa ba akwai gyara, sai na tura masa, na ce to da Allah gyara mana. Sai ikasa, sai ce ya dai dawo da abun, kuma sai na ga akwai gyara. Karatu haka i faɗa, amma an faɗa za ka ji tsigar jikinka tana tashi. Lokacin da mala'ika Jibrilu izo cikin kogo isa mu shugaba sallallahu alaihi wasallam, ko me ya masa a lokacin? Matse shi a karatu. Nake faɗa, na tuna sanda Jibril ya zo gun ma'aiki, ya tadda shi cikin kogo, ya matse ma'aiki a maganar wancan. Ya ce da shi karanta da sunan rabbi sarki. Sai Mustapha ya ce masa karatun me za na yi ma ya Khadijatul Kubra, na so kike ma uwar gidan ma'aikin Allah sannin kike ma. Wannan ya matse sai ce to ai duk masoyi zai ji tsiga jikinsa ta tashi a ce kamar shugaba a matse shi. Karatun haka ya faɗa, amma da ya faɗa na haka ne. Na dawo na canja, na ce na tuna sanda Jibrilu ya zo gun ma'aiki, ya tadda shi cikin kogo, ya rirriƙe ma'aiki. Ka ga rirriƙe da kanka ma za ka sha riƙe. Akwai riƙe wadda ta kai ne, ko ba haka ba? To haka na faɗa. To da haka ya kamata mutane su duka kaiwar, wasu ba sa kaiwa sai su faɗi wani malami da aka san masoyin annabi ne, wanda in dai ka ce ka kai masa, ko da barga da kai sai a riƙa neman baka mafita, saboda cewa wannan malamin ko wani tawili ya maka. Amma magana ta Allah, ina kira ga gwamnati, alhakin babba yana kanta. Manzo Allah ya faɗa a hadisi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Dole gwamnati sai ta sa dokar, idan da can kai waƙa aka bibiye ta aka ji akwai sabo a ciki, to ko dai a zo a yi maka hukuncin tsohuwar waƙa da kai, ko kuma idan ka tuba ka fito ka bayyana tubanka, kuma a yi dokar da za a daina jin waƙar da wannan sabon, sai a canja ta. So da yanzu da wani zai yi waƙa ya zagi shugabanni, bayan hukuma ta kama shi, doka za ta sa kada a kuma jin wannan waƙar. To ya kuma a haƙƙin Allah, ba irin waƙar da ba a saurara, ko me kace a waƙa, kawai hukuma tsarin da ta yi sai ka kai level ɗin za ka buga waƙa wani adadi. A yadda na sani dai a da, a lokacin da akwai hukuma tana ƙoƙari wajen tacewar, amma tsarin da ta sa na tacewar sai za ka buga album. A lokacin bayan na buga album, in za a fitar ma sai ya kai pieces 5,000 sannan za ka kai hukumar tace. Yanzu mawaƙa nawa ne kawai mutum yake tura?
A hanya.
Yanzu harkar ƙasar ɗin ma an daina. So da haka gwamnati sai ta yi tsari, sai ta koma baya saboda ta ba da su. Ko da mutum wani mashahuri ne wata waƙa da wani laifi, to ko ba a kama shi an masa hukunci ba, a zo da shi ya zo gidan rediyo. Na farko ce wannan abu ya karɓa, kuma isake gabar da ake ganin laifi ko ba i canja ta, al'umma su gani, a bawa masu tasowa tsoro. In ba haka ba sai ka rasa ta ina gyara. Malamai suna iya ƙoƙari. Studiyon nan wata ma a cikin gidansa mutum yake da studio, zai buga isaki, gwamnati ba ta sani ba. Abun kusan zan ce ya yi yawan da Gwamnati sai ta rasa ma ta ina za ta bullo.
Ga ɗan YouTube channel Da an tura shi kenan ta tafi.
Amma ga YouTube channel. Yau yawanci in ka ji an san an yi laifin a waƙa, sai an taɓa mutuncin wani mai wata aƙida ake sanin an yi laifin.
Gaskiya.
Amma haƙƙin Allah ne ma ba a sanin an yi.
Gaskiya.
Saboda haka ya kamata a kula sosai wallahi. Wannan gidan talabijin, Allah ya ƙara albarka. Masu kallo da ma masu saurare baki ɗaya, Allah ya tara mu gaban Sayyidina Rasulullahi. Allah ya ba wa ƙasar mu aminci. Allah ka riko da hannun shugabanninmu. Allah ka gyara mana duk wata matsala a Najeriya. Albarka a Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya saka da alkhairi. Sai ya koro jawabi. Kuma ga lokaci ya Ya ja sosai.
Ga lokaci ya yi. Kuma lallai ina so a yi min zahi a wannan gurin. Tabbas ina buƙata ko malam da su ne a ba gaba ɗaya. Lallai ya faɗi magana akan wannan. Saboda wannan abun ni ina ganin lallai sha'irai da sauran masoya Annabi da musulman baki ɗaya sai sun kula da wannan gaba. A ce wai ba za ka nemi dafa'i ba. Kawai sai ba dan ba aljani kake yi wa dafa'i ba. Ba wanda ba musulmi ba. Wai wanda yake da sunanka irin nasa wanda aka yanka muku suna musulmi, wai shi kake yin dafa'i saboda kar yi maka wani abu na cutarwa. A wannan gabar lallai a ja hankalin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar mutum ya yarda a haɗa baki da shi ko a haɗa kai da shi a cutar da al'ummar Annabi. Allah ba zai ƙyale ba, dole a ta ganin daban daban kamar kallon.
To sai bi cikin minti sakan 20 zuwa 30.
Alhamdulillah, yan uwa, abin da ya kamata mu koma ga Allah. Duk abin da ya same ka, Annabi sama ya ce dama bai kasance zai kubce maka ba. Duk abin da kuma ya kubce maka bai zamo zai same ka ba. Yana daga mummunan ɗabi'ar da Allah baya so, yin mummunan zato ga Allah da yin mummunan zato ga bayin Allah. Duk abin da ya faru gare ka, kakai zaton tawana ne, Allah ne ya kaddara. Ko da wanan ya shirya, in kudura ba ta yadda ba, ba zai yi ya same ka ba. In muka tsaya a wannan, to ko da Allah ya ta sanadin wane ne, to in Allah da ka mayar da aikin wajensa, warwarewar ba wata wahala ba ce. Wannan shi ya kamata mu koma ga Allah, shi kenan. Amma abin da ya shafi tsari ba a hana mutum ya ba, haka ake so. Annabi sama ya tabbatar a yi, kuma shi ma yana yi. To mu yi sunnatin iktida bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Muka yi haka sai mu samu mafita. Amma lalle wannan zaton zai jawo ko ba a yi abun ba zai same mu. Yanzu mu samu ne tsoro, in ka sa rai yanzu nan a duhu ne, ina tsoron zan ga wani abu, kawai sai ka ga abin ya kurwanto ka gani. To shi ma wannan kana ko ba wannan, to shi ma kana zaton kawai kamar an min abu kaza, to sai Allah ya sa abin ya ma tasiri. Amma ka kaddara ba a yi ba, ko da kuma an yin, tunda maganganu na hadisi sun magana, to ka kaddara Allah ne ya rubuta wannan ya zo ma dan ya zama an kankare ma laifin ka da shi. Domin Annabi sama ce ko kaya ce ta taba mutum za a kankare masa zunubi. To kaddara wannan ma laifi kaiwa Allah ya turo ta nan, wannan sai ya zama sila, sai ka samu zaman lafiya, ba kai ba tashin hankali, bare kwana da zargin wane ne wane ne.
Kaga ka tafi da neman kawai tsari kake nema.
Yauwa, neman tsari.
Allah ya tsare ka gaba.
Allah ya tsare daga kowane irin sharri, tunda annaba yana neman tsari daga kowane sharri.
Ba dan dalili
Kuma ga hadisai nan, ga malamai in za su yi addu'a za su yi, Allah muna roƙon duk alkhairin da annabi ya nemi ka bayar, mu ma ka ba mu. Muna neman tsari daga sharrin da ya nemi a tsare, mu ma ga shi kenan ka huta. Wannan shine a taƙaice.
Sai a yi sallama ga masu kallo.
Ta yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan gidan rediyo kawai gidan TV mai albarka, Allah ya daɗa haɗa kawunan su, Allah ya ƙara musu ɗaukaka, yadda suke ba da gudunmawa ba dare ba rana, da an zo an zauna kamar uwa ɗaya uba ɗaya. To Allah ya saka da alkhairi. Ga su kuma su ma manya-manyan malamai, amma sai su zunguro nan su zunguro nan. To Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya, albarkacin Annabi. Abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana, abin da muka yi daidai Allah ya karɓa da falalarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To sai da a gare ki, duba da yanayin lokaci, da me za a rufe sai a yi sallama kuma ga masu kallo.
To, ai duk abin da zan faɗa malamai na sun riga sun faɗa, sai dai in sallama da kuma fatan alkhairi ga wannan gida mai albarka. Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya tsare shi daga dukkan sharrin abin halitta da ma'aikatan shi gaba ɗaya. Allah ya riko da hannayensu. Allah ya ƙara mana so da ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidan shi. A ɓangaren mu na sha'irai kuma, in ɗan ja hankalin mu akan cewa Mu girmama lokaci, mu so junanmu, mu kuma ɗabi'antu da siffar waɗanda muke maganar muna so, wato shugaba sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidan shi gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai Malam Mujahid, sai ka rufe mana an baka da masu kallo.
So assalamu alaikum warahmatullah. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda muka shirya shi musamman saboda nishaɗin yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan bikin sallah da wannan gidan TV na White Blood TV ya ɗauki nauyin kawo muku shi. A ni ma a ƙarshe da na gaya maka akwai kasida da na tana da ko?
Eh.
Yawa. Kai ne a nan, kai ne a can, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sai ta malamin zai ita na ciro baiti ɗaya a ciki na riƙe.
To,
Insha Allah yawa. Ya kai wara. To ita ma kaga Allah ya taimaka in na koma gida kawai rubutu zai da kawai sai a ji halifan mutum biyu. Yawa, halifan mutum ko kai ma ka ɗauka.
Na ɗauka, zan tafi da su.
To shi ke, Allah ya saka da alkhairi. Allah ubangiji ya tukuici da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan gari da kuka je mai albarka, mai alfarma, inda wani mutum yake kwance, muhimmin mutum, Allah ubangiji ya kowa umarnin wannan. Allah ya sa kowa ya tattara kayansa ya koma can ya tare dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa innaka la'ala khuluqin azimi, yace makama wannan aya ta nuna mana annabi bai da kama. Ko da mala'ika aka gaya wa sai ya yi takama, shi bai yi ba, an ce ƙara ibada ya yi, ƙafarsa ta kumbura ma. Tun daga nan kowa ya sani ba a sami kamar sa ba.
Ya khairul wara
Na bi khair khalqillah zan Allah.
Kan hali sofa da ɗabi'a banga kamar sa ba.
Ai babu kamar kama aiki gun haƙuri ba a kai ka ba. Bai taɓa zagi ko la'ana ba, fushi bai san shi ba. Akwai wasu na cewa wai ya annabi bai san gaibu ba. Ka ce fasu je fasu nemi Huzaifatu ba ma annabi ba. Ya dinga gaya musu gaibin da kansu ba zai ɗauke shi. Wata rana annabi ya faɗi ran mutuwar Sayyidi Usmanu ma. Ya yi bayanin wanda fa za su kashe amma ruma. Shi ya gaya wasu raƙat nan gaba abin da zai zama. Sanda ƙasa ta riƙe shi ya tuba gabanka ya sallama. Tun da ka ce da ƙasar ta sake shi musu ba ta yi shi.